Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata kashi na huɗu. Wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin azama da himma ta kai wa Doctor ledar maganin. Nan aka shiga ƙoƙarin fara yi mata. Shi kuwa Alhaji Kabir a mota kawai tunanin yadda zai taimaki waɗannan bayin Allah yake. Duk da bai ga mara lafiyar ba, amma a labarin da Anty Hama ta bashi, ya fahimci tana cikin matsanancin hali. Yawan kuɗin da ake buƙata na aikin tabbas ya san bai da shi, don ko shi jarin shi ba zai gaza hakan ba. Ga shi shi kuma mutum ne mai tausayi, sosai yake tunanin yadda zai yi ya taimaka musu. Maganar shi ce da Alhaji Sani ta faɗo mishi inda yake cewa, ka san Allah Alhaji, wannan karon ƙara'i zan yi, don gara in mori abu biyu, yarinta ga kuma haihuwa. Don na gaji da auren guzumaye, gara in auri ɗanya shatab wadda zan more girmanta, tunda ina da kuɗi, gara in yi abin da na ga dama. Don haka kawai in ka san wata mai dama-dama, ka samo min. Don ka san ni ban da time ɗin da zan tsaya kula mace a waje. Don haka na baka wuƙa da nama. Wannan magana da suka yi ita ya dinga tunani domin ya san Alhaji Sani ko da ya ce ya taimaka musu, ya san ba zai taimaka ba. Don shi mutum ne da Allah ya azurta shi da dukiya amma sam baya taimako. Daga cinya sai katara, sai kuma auren jaraba. Da wannan tunanin ya ƙaraso gida inda ya yi hon mai gadi ya buɗe masa. Ya shiga gidan zuciyarsa fal da ya zai iya ɓullo wannan lamarin. Wane ne Alhaji Sani? Shi ɗan asalin garin Jos ne, mahaifinsa Alhaji Mansur tsohon mai arziki ne, wanda a lokacinsu yana jerin lissafin waɗanda za a sa a sahun gaba na masu kuɗi. Matansa biyu, Hajiya Maryam da Hajiya Lubabatu. Hajiya Maryam ita ce uwar gida amma ba ta taɓa haihuwa ba. Sai da aka auro Hajiya Lubabatu ta haifi yaronta namiji wanda ya ci suna Sani. Daga kansa ba a sake wata haihuwa ba a gidan. Sosai yake samun soyayya ta kowane ɓangare, don hatta Hajiya Maryam da ba ita ta haife shi ba, ya ga soyayya matuƙa. Sani na da shekara 12 a duniya mahaifinsa ya rasu, inda ya bar masa tarin dukiya. Sosai rayuwa ta ci gaba yayin da Sani ke yin karatu kuma yana kasuwanci. Kasancewar yanzu ya mallaki hankalin kanshi, sam baya nuna bambanci tsakanin iyayen shi mata guda biyu. Duk yana ba su kulawa iyakar iyawar shi. Sai dai fa hali guda ɗaya da yake da shi, sam baya taimako. A cewarsa zakkar da yake fitarwa duk shekara ta isa komai. Ana haka Hajiya Maryam ta rasu, bayan wani lokaci ya tattara mahaifiyarsa suka dawo Kano da zama. Sosai yake neman kuɗi domin duk yanda ya ga zai samu, to fa zai nema. Sosai suke rayuwa cikin jin daɗi inda daga ƙarshe dai ya fara neman auren wata Hafsa, ƙanwar abokin shi ce. Ba a wani ɗauki lokaci ba aka yi bikin domin duk suna son junansu. Haihuwar farko Allah ya azurta shi da samun ɗiya mace. Sai dai ya yi farin ciki sosai, inda ya sa mata suna Maryam ake kiranta Amira. Cikin ikon Allah ana yaye Amira ta kuma samun wani cikin, inda ta haifo mishi wata macen aka sanya mata sunan mahaifiyar shi wato Lubabatu, inda suke kiranta da Ummi. Ana tsaka da goyon Ummi kuma ta ƙara samun wani cikin. A nan ne ya shiga addu'ar samun ɗa namiji domin yana son ya ga ya tara zuri'a sosai, don danginsu ba su da yawa. Ai kuwa sai ta ƙara zabgo masa ‘ya mace. Duk cikin haihuwar wannan ce ya nuna rashin kulawa, domin duk sam ya ƙi ya nuna farin cikin shi. Ƙiri-ƙiri ya fito fili ya shaida mata abin da ke ran shi. Ta girgiza da jin kalaman shi, amma ba yadda za ta yi. A cikin satin aka yi suna yarinya ta ci suna Fatima. Tun daga wannan lokacin haihuwa ta tsaya wa Hafsa. Da farko ba ta wani damu ba ganin cewa shi ma mai gidan bai nuna damuwarsa ba. Amma cikin lokaci ƙanƙani ya birkice mata akan ta yi ciki ta haifo masa ɗa namiji ko kuma ya ƙara aure. Ba yanda ta iya, bisa dole ta dage kamar ita za ta ba kanta cikin, amma abu shiru. Gadan-gadan ya fara neman aure, lokaci ɗaya ya faɗa mata ta girgiza amma sai ta daure, ta yi fatan alkhairi. Hafsa na da kishi amma ta yi ƙoƙarin dannewa don gudun jefa kanta a damuwa. Bayan ya yi aure ne kuma ta dangana suna zaman su lafiya ba laifi. Watan matar 10 ta haihu inda ta santalo masa mace, babu ruwansa, don bai wani nuna murna ba sosai. Sai dai ya yi ƙoƙarin yi mata duk abin da ya kamata. Yarinyar ba ta wuce sati 2 ba Allah ya karɓi rayuwarta. Duk sun ji mutuwar tata.
Ba a ɗauki wani lokaci ba ta kuma samun wani cikin, nan fa burinsa duk ya ta'allaka ga haihuwar ɗa namiji. Ana haka ko sai ga shi ta kuma haihuwar ‘ya mace. Nan fa ƙiri-ƙiri ya nuna abinsa ƙarara, wanda hakan ya sa suka yi tashin hankali, wanda har ya ja ya sake ta. To fa daga nan ya buɗe ƙofar aure, wanda hakan ya sa Munira ƙanwar Hajiya Hafsa ta fara zuga ta. Nan suka fara shige-shigen malamai da bokaye. Cikin ruwan sanyi suke korar duk matar da ya yi ba tare da kowa ya ankara ba. Wannan kenan. Washegari tun da safe Alhaji Kabir ya yi wa ofis ɗin Alhaji Sani tsinke, inda bayan sun gaisa nan suka taɓa ‘yar raharsu ta abokai, wanda sai da suka nutsu sannan Alhaji Kabir ke sanar masa abin da ya kawo shi, na cewar an dace da ‘yar shilar da yake nema. Dariya Alhaji Sani ya yi suka cafke hannu, inda nan ma yake shaidawa abokin nasa tafiya ta kama shi zuwa Cairo, amma ba zai daɗe ba zai dawo. A yi komai da wuri don ba don ma abin ya zo a ƙurarren lokaci ba, da sai an ɗaura ya tafi da amaryarsa. Haka suka yi ta hira har Alhaji Kabir ya masa sallama ya tafi. Cike da tunanin ina kuma zai nemo su Anty Hama, domin dai shi ya ba da compliment card ɗin shi, ita bai ma tambayi ko tana da wayar ba. Kusan sati 2 da haɗuwarsa a asibitin sam ta ma manta da card ɗin da ya bata, wanda ya kamata a ce tun wuri ta kira shi ta yi masa godiya. Tunawa ta yi da sam bata kyauta ba, don haka ta tashi ta ɗauko wayarta, inda ta kunna ta. Kasancewar damar ba wani kiranta ake yi ba shi yasa take kashe ta. Ko da ta duba balance ba kuɗi a ciki, ₦1 ce. Bata ko yi tunanin sa kati ba, ta tabbatar cewa wannan kuɗin na ciki zai yi mata flashing. Don haka ta ɗauko katin tare da kwafar lambar, ta shigar a cikin wayar. Ba tare da cin ko ɗar ba, ta danna flashing, irin wanda ake kira da kar a kama ni. Ringing ɗaya ta katse. Ta tsaya jiran kiran amma shiru. Haka ta dinga danna flashing ba ji ba gani. Wanda shi kuma duk flashing ɗin da take yi bai ma san tana yi ba, don ya sa wayar tasa a silent ne. Sai da ya gama abin da yake yi sannan ya duba wayar, ai kuwa ya ga miss call kusan 10 kuma da baƙuwar number. Cike da mamaki yake bin wayar da kallo, don haka ya shiga ƙoƙarin kiran number. Tana zaune tana goge wa Amina baki wannan lokacin ta ji ‘yar kwarubarta tana tsuwa, alamar ana kira. Sai da ta kammala sannan ta miƙe ta nufi inda ta ajiye wayar. Nan ta ɗaga, lambar Alhaji Kabir ce, cike da nutsuwa ta ɗauka tare da sallama, "Assalamu alaikum." "Amin alaikis salam," ya amsa mata. Nan ta shiga gaishe shi, ya amsa mata cikin rashin gane ko wace ce. Sai zuwa can sannan ya tambayi mai maganar. Nan ta shiga sanar da shi wace ce ita. Sosai ya ji farin cikin kiran da ta yi mishi, inda bayan sun sake sabuwar gaisuwa nan yake tambayar ta, ya mai jiki? Amsa masa ta yi da sauƙi, inda nan yake faɗa mata yana da uzuri amma ta yi mishi kwatancen inda suke zai zo. Akwai maganar da yake so su yi. Kwatance ta yi mishi sannan ta ƙara mishi godiya. Nan ta katse wayar cike da tunanin maganar meye zai kawo shi kuma. Ganin ba ta da amsar tambayar ya sa ta yin shiru ta ci gaba da sabgarta. Tun da ya fara wa Anty Hama magana take mishi kallon marar hankali, amma sam bata katse shi ba har sai da ya kai aya. Ganin ta yi shiru ya sa ta ɗagowa ya kalle ta, sai gani ya yi tana kallon shi, ta tsare shi da ido. Murmushi ya tare da faɗin, "Ina magana kin yi shiru." "Ai dole in yi shiru, domin al'amarin da ka zo da shi ya girmi tunanina. Ta ya kake tunanin zan yi wa Nihila aure yanzu? Kada ka ga jikinta haka, ba fa komai ba ne domin yanzun take shekara 13 ina ga. Don haka bawan Allah, na roƙe ka don girman Allah, ka bar ma wannan maganar, domin wallahi hankali ma ba zai ɗauka ba." Nan fa ta shiga masifa. To fa, banda abinki Hajiya, ni fa ban ce dole ba, domin wannan abun taimakon ku nake son yi, ba wai don son raina ba ne. Ki duba jikin baiwar Allah nan, abar a tausayawa ce. In kina ganin ƙanƙantar ta, ai kin san dabarunku na mata da za ki mata. Na san halin abokina baya taimako don Allah. Sai dai fa muddin tana gidan to za ku iya samun mafitar abin da za ku taimaki wannan baiwar Allah. Wallahi da ina da abin da zan taimake ku, wallahi da na yi, to arzikina bai kai nan ba. Amma ki yi shawara, duk abin da kika yanke, kya sanar da ni idan na dawo. Haka ya yi mata sallama ya tafi ya bar ta da tunani kala-kala. Sosai ya bar ta da tunani, inda ta mayar da hankalinta ga Nihila da ke kwance tana sharar barci. Ƙwalla da ta kwaranyo mata ta share, tabbas tana cikin tsaka mai wuya. Ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wani dalili kawai ta jefa yarinyar mutane cikin halaka. Kwana ta yi tana tufka da warwara, inda abin kamar magani.
Tun ranar da suka yi maganar jikin Amina ya ƙara rikicewa. Kullum haka suke fama cike da rashin mafita. Ta dinga kallon ahalin nata, wanda daga ƙarshe ta amince da abin da zuciyarta ta yanke kawai. Ta kira Alhaji Kabir ta sanar mishi, inda ya zo suka tattauna. Ba wata walwala. Tun daga wannan lokacin ya shiga kai gwauro da mari yana taimaka musu. Da Anty ma bisa dole ta shiga koya wa Nihila wasu abubuwan. Tunda Alhaji Sani ya ga hoton Nihila ya ruɗe. Wanda sai da aka kai ta gidan hoto aka ɗauka aka daɗa tace shi. Don haka ya ƙara rikicewa. Ɓarin kuɗi ya shiga yi musu, yayin da in ya bayar sai dai Anty Ama ta adana. In ya kira waya Anty Ama ke maƙe murya ta yi ta zuba masa kalamai. Bai samu zarafin dawowa ba har sai lokacin biki, wanda ranar kamu ranar ya fara ganin Nihila. Nan ya ƙara rikiɗewa don ganin tsantsar kyanta. Ko da ya kira wayar ya ce yana son ganin ta don su gaisa, Anty Ama ta ce ai ta gaji, bacci take ji. Bai wani damu ba don ya san nesa ta zo kusa. Wannan shi ne dalilin auren Alhaji Sani da Nihila. Back to story. Hannunta ya kamo ya shiga murzawa yayin da ya kafe ta da ido. Sosai yake jin soyayyarta har cikin zuciyar shi. Don haka ya ƙara damƙe hannunta da ɗan ƙarfi. Ai kuwa sai ta saki ƙara tare da faɗin "Wayyo Allah na." Da sauri ya shiga tambayar ta me ya faru. Ga mamakinsa ganin ƙwalla ya ga tana zubowa a idanunta. Cikin tashin hankali ya shiga tambayar ta me ya same ta. Bata ba shi amsa ba sai kawai ta fashe da kuka. Kin ga, ki yi haƙuri, faɗa min me ke damun ki. Ba na son rigima, faɗa min kin ji? Zumbura baki ta yi gaba tare da faɗin, ni gida nake son zuwa. Ta ƙarasa maganar ƙwalla na daɗa zubowa. Gida kuma? Ya maimaita kalmar. Kai ta ɗaga alamar i. Haba ke kuwa, yaushe duka kika bar gidan da har za ki ce za ki koma, kina ji? Bai ƙarasa ba ya ga ta ƙwace hannunta tare da fara birgima a ƙasa, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Hajiya, wadda ta zo sanar da shi su Alhaji Kabir za su tafi, suna jiran shi. Ai kuwa nan idonta ya sauka a kan Alhaji da yake ta ƙoƙarin riƙo Nihila tana zamewa tare da ƙara sautin kuka. Baƙin ciki ya sa Hajiya juyawa ba tare da ko shi Alhajin ya san da zuwanta ba. Tana sauka ta sanar da su cewar yana wanka. Ai kuwa nan suka miƙe don ba za su tsaya jiransa ba. Nan suka wa Hajiya sallama suka tafi, ita kuma ta shige ɓangaren da cike da tunanin abin da ta gani. Shi kuwa Alhaji da ƙyar ya rarrashi Nihila tare da mata alƙawarin zai kai ta gobe. Amma ta tashi ta shirya ya kai ta ya siyo mata ice cream. Maƙe kafaɗa ta yi tare da faɗin, ni dai ba na son abin da ka ce, sai dai in ka yarda za ka siya min gyaɗar gidan Alawiya da ƙuli-ƙuli. Shi kam ya shiga uku. To yanzu ina ya san inda zai samu wani ƙuli-ƙuli? Haka dai ya yi ta rarrashinta zuwa can ya ga ta ɓingire alamun ta yi bacci. Don haka ya sauke ajiyar zuciya. Sosai ya shiga tunanin rayuwa, lallai akwai aiki a gabansa kenan. Yau kwance take kan kujera three-seater ta mimmiƙe ƙafafu tana chat. Murmushi take ta saki sakamakon hirar da suke yi ita da Alhaji tana mata daɗi. Kamar kullum shigowa ya yi tare da sallama a bakinsa. Ƙaramar yarinyarsa ta tashi da gudu ta nufi inda yake tana "Oyoyo Abba." Ba tare da nuna wata kulawa ba ya amsa da yawwa. Yana ƙoƙarin zare ta daga jikin shi ya samu guri ya zauna a baya. A baya idan ya dawo Sadiya na ɓarin jiki take masa sannu da zuwa, amma yanzu sam ba ta wani nuna damuwarta a kan shi. Shi kuma marar tunanin ko a jikin shi. Burin shi bai wuce ya cika cikin shi ba, dan shi muddin ba za ta bar shi da yunwa ba, to ta gama masa komai. Haka ta gabatar masa da abinci, inda bayan ta zuba masa ta haɗa masa komai, ta koma bakin aikinta, wato danna wayar. Shi ma hakan ya fito da tashi wayar ya shiga dannawa yana cin abinci yana chatting. Yayin da yarinyarsa ke gefe guda abin tausayi, har barci ya kwashe ta a ƙasan tiles ɗin, amma babu wanda ya yi hankalin ɗauke ta. Kowa hankali na ga waya. Sannu-sannu alaƙa ta ƙullu mai ƙarfi tsakaninta da wannan Alhajin, duk da ba ta jin soyayyar kowa a zuciyarta in ba ta mijinta ba. Amma kuma ta fi jin daɗin hira da mazan social media fiye da muryar mijinta, wanda in ta ga ta samu lokaci, to fa buƙatarsu ce ta dawo da shi. Yanzu kam waya sosai take yi da maza, sai dai duk da hakan bata taɓa sha'awar haɗuwa da kowannensu ba. Kuma wani ikon Allah ba wanda maganar banza ta shiga tsakaninsu, kowa batun aure yake mata. Ga su duk da alama masu kuɗi ne. Ko kaɗan ba ta rasa katin kira, kusan kullum takan samu katin 5,000, kuma abin takaicin tana samu za ta tura wa mijin shi ma, amma bai taɓa tambayar ta ina take samu ba. Sai ma abin haushin wani lokacin ya kira ta ya ce kati yake so inda akwai. Daga kati abu ya fara girma, domin kuwa har kuɗi ake tura mata a account ɗinta.
Duk da bata roƙa ba. Sai ya kasance wannan ɗabi'ar ita ta sa take burge mazan, duba da suka yi 'yan matan yanzu sun fiye roƙo da son abin duniya. Sam Bashir ya zama sakaran namiji, faɗa, hantara, kyara, uwa uba rashin nuna kulawarsa a kanta, ita da 'yarta ko da ba su da lafiya. To fa sai ya ga sun jigata kafin ya kai su asibiti. Ita ko Sadiya yanzu ganin tana da kuɗi ya sa sam ta fita shirgin shi, ko neman ta yi sai ta ga dama, don ji take yanzu ta fara tsanar shi. Shi kuwa da ya fita waje sai kule-kulen 'yan mata da ƙaryar jaraba. Sam bai mai da hankali ga buƙatar gidansa ba. Ba bincike, shi dai ya ci ya sha. Ko da abincin da ya ci ya san ya fi ƙarfin kuɗin da ya bayar, amma bai taɓa cewa ina aka samu ba. Ita ko Sadiya tana can tana ƙara baje kolinta don kullum daɗa samun masoya take. Duk da ba wanda ta taɓa yarda suka haɗu, don dama mafi akasarinsu manyan mutane ne suna nesa da juna. Wannan kenan. Rayuwar gidan Alhaji Sani a yanzu kowa bata zo mai yadda yake so ba. Shi dai amarcin da ya niyyar ci bai samu ba. Dan ina ma ya samu damar yin hakan. Yarinyar da duk abin da ya mata sai ta faɗa, wanda ya yi faɗan har ya gaji. Ya kuma daka ta ta sanar da Anty Ama ta sa shi biyan kuɗi. Don haka ya haƙura yake lallaɓawa. Ita kuwa Hajiya Hafsa tana sane da duk abin da ke faruwa. Sosai take yi wa Nihila wayo tana jin me ke wakana tsakaninta da Alhajin. Jin da take yi ba wani abun da ke shiga tsakaninsu ya sa ta kwantar da hankalinta. Yaran kuwa sai dai su yi ta janta tana musu shirme suna dariya. Ta yi ta faɗa musu abin da Alhajin ke mata. Su kuwa ko a jikinsu. Har gara Amira in tana wajen ba ta son jin wannan shirmen. Yau suna zaune a falo suka ji sallamar Ayuba. Dukansu amsawa suka yi, ya ƙaraso falon tare da jaka ƙatuwa yana nishi. Kallon sa Hajiya Hafsa ta yi tare da faɗin, "Wannan jakar fa daga ina?" Cikin ladabi ya kalle ta tare da duƙar da kai ya ce, "Hajiya Babba ce ta iso." Wato mahaifiyar Alhaji. Dukansu kallon juna suka yi don sun san Hajiya Bala'i ta iso. Kowa fara'ar fuskarta sai ta ɗauke. Amma ya za su yi? Sun dai san tabbas kwanakin walwalarsu sun samu tsaiko har zuwa lokacin da za ta gaji ta bar musu gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama shigo da kayanta tsaf, akwati kusan huɗu. Sai da ta tabbatar an gama shigar da kayan sannan ta shigo falon. "Assalamu alaikum fitinannun gidan. Ga ni na zo, ɗan baƙin ciki sai ya mutu. Don wannan karon zama daram gidan ɗan albarka. Duk baƙin cikin mutum sai dai ya mutu. Nan gani nan bari. Na tabbatar yanzu an auro gagara-badau wadda za ta haifa min jika namiji, ni ma in gani in ji daɗi. Ba gayyar mata ba, waɗanda wasu ma in ba a yi sa'ar aure ba, daga shekara sai watanni za a bar su su dinga fita." Haka dai ta dinga maganganunta wanda suke ƙara baƙanta ran Hajiya Hafsa. Amma take dannewa don wani dalili nata na daban. Sosai suka shiga yi mata sannu da zuwa, amma ko kallon arziki ba su samu ba. Bare ta amsa. Kawai faɗi take yi, "Ina amarya 'yar albarka, irin haihuwar 'ya'ya maza, fito maza in ganki ki ganni da alkhairi." Ta faɗa tana miƙa wuya tare da neman gurin zama. Tana ta surutanta yayin da su Amira suka miƙe suka shiga ɗakin da take sauka kusa da ƙafar benen don su gyara mata. Duk da kusan kullum a share yake. Inda suka ɗauki kayanta suka shiga da shi, yayin da ita kuma ta ci gaba da zagin su da kuma kiran amarya. Nihila ce a ɗaki inda take ta wa Alhaji kuka wai sai ya goya ta. Ya sauka ƙasa da ita, wai ba za ta iya ba, ƙafarta ciwo take. Wayo yake ta son yi mata don ya ji hayaniya a falon alamun yaran na nan. Don haka yake son ya je ya kore su sannan ya zo ya ɗauke ta. Amma sam ta hana shi. Ganin haka kawai ya ce ta tashi su je ɗin. Cikin murna ta ɗane bayansa tana dariya, shi ma dariyar yake yi tare da faɗin, wallahi sai ta rama masa. Nan suka nufo ƙasa, wanda maganar da Nihila ke masa ya sa sam bai ji maganar da Hajiya take yi ba. Har sai da ya iso falon sannan ya ga Hajiya. Nan ya shiga nuna farin ciki da ganinta tare da ƙoƙarin sauke Nihila da ke bayansa, wadda ita kuma ta maƙalƙale shi tana faɗin ba za ta sauko ba. Hajiya Kaka ce ta kalle ta tare da faɗin, "Kin ci gidanku, 'yar ƙaniyar uwa, so kike yi ki buɗa masa ƙirji? Ina laifin ma ya goya yayar taki, don ko ba komai ita goyon soyayya ne ba zai ji nauyi ba. Amma ke gotai-gotai da ke kin wani ɗare masa baya, sai ka ce biri ya sami bishiya. Sauko maza har kin sa ya fara haki." Nihila da ta zumburo baki gaba tare da kallon Hajiya, ta murguɗa baki sannan ta ce, "To ai 'yar goyo muke yi ni da shi, ya ce ni ma zan rama masa. Na ce i na yarda, ko baba?" Ta ƙarasa magana tana leƙa fuskar Alhajin da zummar tambaya, wanda shi kunya duk ta dabaibaye shi.
So yake yi ta sauka, don haka a taƙaice ya amsa mata da i. Amma yanzu sauko tukunna ki gaida Hajiya ta. Tana saukowa Hajiya Kaka ta shiga faɗin, ke 'yar nan, da wa za ku yi 'yar goyon? Kin gani ban son sheɗanci. Ku dama irin yaran nan 'yan boko haka kuke. Wai mijin yayarki ya taɓa ki ya taɓa ta, ku ba ku da matsala. To kuma ga ku barakallah, Allah ya yi muku jiki kamar gwanda da tumatir. Haka kawai garin taɓe-taɓen nan a taɓo tsiya, to ni dai ba da ni ba, ban san wannan sakarcin. Kira min ita amaryar albarka in faɗa mata, ta yi haƙuri ta hana ku wannan wasan, don ko a musulunci bai da kyau ehe. Cikin jin kunya Alhaji ya tsugunna tare da fara gaishe ta, nan yake sanar da ita ai Nihila ce amaryar. Shiru ta yi kamar mai tunani, zuwa can kuma ta juya ta kalli Nihila wadda take tsaye kyam bayan Alhajin. Sannan ta ce cikin fara'a, a ɗan albarka, ka ce wannan karon kuma wannan muka samu. A to ka yi kyan kai kuma, dan da alama duk ɗan da za a haifa to na musamman ne. Dan ka san an ce dama ɗanyar mahaifa ta fi ɗaukar duk ƙwan da aka so dasawa. Don haka na yi murna, Allah ya sanya alkhairi. Ta ƙarashe maganar tare da kallon Nihila tare da sakar mata murmushi. Cikin jin daɗi Alhaji ya ɗago kai tare da kallon Nihila ya ce, wannan ita ce Hajiya ta, zo ki gaishe ta. Tab, in na gaishe ta Allah ya min albarka. Ba yanzu ta gama zagin mu ba kuma sai in gaishe ta? Ai wallahi sai dai ta bushe. Duk da Hajiya Kaka ta ji rashin daɗin abin da Nihilar ta ce, amma sai ta danne don ta kunna wa Hajiya Hafsa wuta a zuciya. Don haka ta washe baki tare da faɗin, a kai ka ce raino aka kawo mana mu yi. To ai hakan ya yi kyau. Don wani lokacin sai ana haɗawa dama da 'yan tara gutsa-gutsa ko a samu biyan buƙata. Amma dama duk gabza-gabzan matan da kake aurowa ai suna da dalilin aurenka. Don haka ni sam ban yi fushi ba da abin da 'yar albarka ta faɗa. Kin ga ki yi haƙuri kin ji amarya wadda ba ta laifi, ni ce mai laifin da na shigo ina ta masifa. Al'amarin gidan ne sai sun sa ka tsinin baki, amma ba damuwa. Tunda ba kya so na daina, taho maza mu gaisa. Kafaɗa Nihila ta shiga maƙewa don koyaushe Anty Hama na faɗa mata kada ta sake da mutane sosai don wasu mugaye ne. Hakan ya sa ta ƙara lafewa a bayan Alhajin, da ƙyar ya lallaɓa ta ta je suka gaisa da Hajiya, wadda sai washe baki take da yaba kyau irin na Nihila. Har cewa take yi, wai Allah ya sa ta haifa musu irin ta mai kyau. Ko da ta faɗi hakan kuwa, da gudu Nihila ta miƙe ta yi saman bene, wai ita ta ji kunyar maganar Hajiyar. Inda Hajiya ta ɗaga murya tana faɗin, ba a hankali 'yar albarka, kada ki yi mana asarar ɗan jikalle na. Dan da ganin wannan kyan da biyu kika yi shi, ƙuruciya ta hana ki fahimta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.